Kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu tattauna kan wani fitaccen fim mai suna Kisan Hutu, wanda ya zo da kamfanin Ɗan Hajiya Film Production. Haka zalika Nazir Ɗan Hajiya shirya, a yayin da Malam Aminu Saira ya ba da umarnin wannan fim. A zango na farko za mu ɗan duba ko tsokaci kan yadda shi wannan shiri ya kasance. Kana a zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ma wannan fim hidima domin amsa tambayoyi, sharhi, yabo ko kuma wani abin da ya shige muku duhu dangane da wannan fim mai suna Kisan Hutu. Mu je zuwa zango na farko.
Ɗan Hajiya Film Productions. Kisan Hutu. 'Yan wasan sun haɗa da Ali Nuhu, Jamila Nagudu, Tijjani Faraga, Ahmad Ali Nuhu, Ahmad Ilyasu Abdulmumini da dai sauransu. Labari Yakubu M. Kumo, tsarawa Yakubu M. Kumo, ɗaukar hoto Ɗanlami Jos, shiryawa Nazir Ɗan Hajiya, umarni Aminu Saira.
Nabil bai farka ba ko?
Bai farka ba tukunna.
Idan ya farka ki ce mishi ina son shi, ki shafa mun kai shi.
Koyaushe fa sai na faɗa masa saƙonka. Amma dai ka san amsansa kullum guda ɗaya ne.
Ni zuciyata tana bani cewa yarinta ce da kuma rashin sanin darajar uba. Amma nan gaba kaɗan komai zai daidai in Allah ya yarda.
Ahmad, zuciyarka ba ta gaya maka gaskiya. Na faɗa maka, wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ne. Dole sai ka dage da addu'a. Yaro fa tun yana ƙarami yake son iyayen shi kafin ya girma.
Ya fito zai zauna a falo ne, amma da ya gani sai takura. Bari in fita in bar mishi gidan ya saki. Sai na dawo.
Nabil ɗa ne ga Ahmad, amma kuma shi yaron ya tsani mahaifinsa, baya son ganin shi. Ya kasance yana yawan mafarkin wani dattijo wanda yake faɗan wasu kalamai da sukan harzuƙa shi kan mahaifinsa.
Nabil.
Ya tafi.
Wa?
Shi ɗin mana.
Nabil, mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka, baya son damuwarka. Nabil, baka ganin inda abokanka suke yi da iyayensu ne? Tare suke zuwa masallaci, su ci abinci tare, su kai su makaranta. Baka ganin Hafiz wata rana har bol suke bugawa da babansa?
Umma, ni ina son ki.
Nabil, na san kana sona, ni ma ina son ka. Me yasa baka son mahaifinka?
Mama, kawai haka. Ba na son shi. Ni ko in magana yake ma sai in ji haushi.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Ka sake ni.
Nabil, ka tsaya ka ji.
Ka sake ni.
Nabil, ka tsaya.
Ka sake ni.
Nabil, wani irin ihu ne haka?
Umma, ya kama ni kuma ni ba na so ya kama ni, ba na so ba. Ba na so.
Shikenan, tunda baka so, ya isa yaka. Zo nan. Ya isa mu je ɗaki. Me ya same ka kake kuka?
Ka fita daga ɗakina, Abba.
Ba zan fita ba. Ina so ka gaya min. Mene maka tsane ni? Ba zan fita ba na ci. Ka gaya min.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ka gaya min na ci.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ni na haife ka. Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba. Ki ƙyale ni. Yanzu lokaci yayi da ya kamata lalle ni ma in nuna mai fushi na.
Ahmad, ka sake shi. Nabil yaro ne ƙarami. Ba zai taɓa fuskantar irin wannan maganganun da kake yi ba.
Ba zan sake shi ba.
Ka sake ni ko in kashe ka.
Ni za ka kashe, Nabil?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni.
Ni?
Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in baka daina taɓa ni ba.
Ka daina irin Nabil. Ahmad, Ahmad. Ahmad.
Al'amarin ya yi tsamari wanda hakan ya saka mahaifiyar Nabil zuwa wajen malami domin addu'o'i da neman mafita kan al'amarin.
Shekarun yaron nawa yanzu?
Shekaransa 10, malam. Amma kwata-kwata baya son zama kusa da mahaifin shi. Daga zarar mahaifin shi yana falo, to shi yana ɗaki. Idan kuma mahaifin shi yana ɗaki, shi zai dawo falo. Baya yadda mahaifin shi ya kai shi makaranta. Baya zama waje ɗaya su yi hira da mahaifin shi. Baya cin abinci tare da mahaifin shi. Zai iya yin wasa da kowa, amma ban da mahaifin shi.
Kin tabbatar ta hanyar aure kuka haife shi kuwa?
Malam, wallahi ban taɓa zubar da mutuncin kaina ba. Ban taɓa zubar da mutuncin iyayena ba. Haka ma da na yi aure, ban ci amanar mijina ba.
To, kudura sai Allah. Wal ma ya sha. Da farko dai ban taɓa jin irin wannan matsala ba, kuma ban san ta ba. Amma Allah shine mafi sani. Abinda za a yi shine bincikawa za a yi. Ki ce shi mijin naki ina son ganin sa. Ni in zauna akwai 'yan tambayoyi da nake so ne masa.
To zan faɗa mishi.
Kai ban mamaki matuƙa.
Daga bisani Ahmad ya tuna cewar ga irin rabuwar da suka yi da mahaifinsa ta hanyar yi masa allura domin sauƙaƙa masa.
Sai ka nake Ban da wani abin yi illa tunaninka da halin da kake ciki. Saboda na san irin azabar ciwon da kake fama da shi. Na tabbata kai kanka yanzu ka fi son mutuwa akan rayuwa. Yau za mu rabu.
Sai aka nusar da shi cewar ya tafka babban kuskure.
Idan abin da ka faɗa na fahimci shi daidai, ka ce lokacin da ka yi wa mahaifinka allurar mutuwa, ya buɗe idonsa ya kalle ka kuma ya ɗaga hannunsa har ya riƙe riga ka ko?
An yi haka, malam.
Aya kenan Allah ya nuna maka cewar rai da mutuwa a hannunsa suke. Dan shi ne allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Allah yana so ya nuna maka cewa shi ke ba mara ƙarfi ƙarfi a lokacin da duk ya so, ko da kuwa babu hanji ko kayan ciki a cikin jikin mutumin, amma saboda jahilci duk baka fahimta, duk kai baka fahimta ba. To ka san me ka aikata? Allah ta'ala ya yi amfani da shi ne wurin nuna maka irin kurakuranka da irin ɓarnar da kake aikata.
Sai Allah ta'ala ya yi muku hisabi a gabansa, sai Allah ya tsaye da ku an muku hisabi a ranar lahira. Amma baka sani ba, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ma'ana wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, yana makaddarin dawama a cikinsa, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Kaji mu.
Yanzu malam, ba da wata madafa kenan. Ban sani ba na aikata haka ko kaɗan. Kuma wallahi ban san hukuncin haka a addinance ba. Ban san yin haka laifi ba ne.
Abubuwan burgewa. Shirin ya zaƙulo matsalar rashin sani kan ilimin addini, aiki da shi domin aiwatar da wani abu. 'Yan wasa sun yi ƙoƙari, musamman ƙananan jarumai da suka taka rawa. Abubuwan kurakurai. Duk da cewar akwai soyayya tsakanin uwa da ɗa, soyayya da mahaifiyar Nabil take nuna mai ta yi yawa. Ya kamata a rage lallamar shi ko kuma a nuna fushi a wasu lokutan. Ba a yi wa ɗan kallo bayanin yadda Ahmad ya tafi karatu Turai ba, idan aka yi la'akari da yanayin gidansu da kuma mahaifinsa. Lokacin da Ahmad yana ƙarami ya tambayi mahaifin shi meye lam'a. Ya kamata ya gaya mai menene saboda masu kallo su san me yake nufi. A wajen da Ahmad suke magana tare da abokin shi a asibiti, an nuno mai ɗaukar hoto da na'urarsa a gefe. A matsayinsa na likita ya kamata a ce ya samar da wajen ajiye allurai da makamantansu, ba kwabad na ajiyar kaya ba. Da wahala a rayuwar Bahaushe na karkara ba ɗan birni ɗan boko ba, musamman irin salon yadda aka nuna mahaifin Ahmad, a bar shi yana ɗawainiya da ɗansa ba tare da auren wata mata ba ko taimakawa daga dangi ba. Hotunan shirin sun ta dishashewa a wajaje da dama.
Masu kallo, Kisan Hutu kenan. A tare da ni a cikin wannan shiri yanzu muna tare da wanda ya shirya wannan fim, Nazir Awal Dan Hajiya. Producer, barka da zuwa.
Barka dai.
Masha Allah. Cikin daƙiƙa 60, minti 1 kenan. Shi wannan fim wane saƙo yake ɗauke da shi?
A taƙaice dai shi wannan fim ɗin na Kisan Hutu saƙo na ilimin addini. A dunkule shi ake so a nuna mahimmancin shi a tattare da kowane ɗan adam.
Ilimin addini. A dunkule gaba ɗaya ma ba a mafarfasa ba da za a ce an nuna wani ɓangare, a dunkule kawai.
A shi ɗin ne dai, ina son a yi mu fahimci juna ne da kai.
To da ina da ina ka ɗauki shi wannan fim, kuma tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna shirya shi?
Mun ɗauki shirin fim ɗin Kisan Hutu a Kano ne.
Gaba ɗaya.
Mun yi sati 2 muna yi, bayan wata 8 muka zo muka ƙarasa, sai Allah ya sa kuma ya fita a wannan lokacin.
Kuka ƙarasa a kaman tsawon wane lokaci kenan a sati?
Duk a Kano.
Can mun ji an ɗau sati 2. Abubuwa ne suka ba su zo yadda ya kamata ba ne kuka ɗaga har sai da abin ya kai wani lokaci kuka ƙara ɗora, ko kuma a'a kana nufin wajen yi masa hidima da alkinta shi zuwa ga kasuwa ne ya ɗau wannan kuma tsawon lokaci?
Wajen yi masa hidima ne, saboda ko da yaushe kana son kai abu mai kyau. So wani lokacin idan har kana son buƙatar ka ta biya sai ka ɗau lokaci. To bayan wancan faɗin da muka ɗauka muka ga wannan lokacin da ya kamata mu ɗauka ba yanzu ba ne. So wannan lokacin ne sai ba mu sa shi da wuri ba, sai ƙarshen shekara muka saki fim ɗin a wannan lokacin.
Akwai abubuwa da yawa da suke sa mutane ko mai shirya fim ya kalli wani abu ya shirya fim domin ya faɗakar a kai. Har yanzu al'umma masu kallon fina-finai suna da ƙarancin ilimin addini ne, ko kuma a'a wani ilimi ne na musamman da kuke so ku wayar da kan mutane a kai yasa kuka shirya wannan shi fim na Kisan Hutu?
Shi ka san ko da yaushe ba wai za ka faɗi abin da ba a sani ba ne. Wani lokacin kana yin fim ne domin ka tunatar.
Saboda yana faruwa a rayuwa. Sannan kai kuma za ka yi ƙoƙari sai kuma sai ka tunatar. To ba wai abu ne da baya faruwa ba, ya faru, yana faruwa, an tunatar ne.
Masha Allah. Akwai maganar kaman a tsarin ɗaukan ɗan wasa da aka yi. Akwai jarumai irin su Ali Nuhu, su Kabiru na Kwango waɗanda an ɗan kwana biyu ma ba a ga fuskokinsu ba, su Jamila na Gudu da Ahmad Ali da dai sauransu waɗanda suka. Ya kuka yi wajen fitar da zaratan 'yan wasan da za su fito su taka rawa a wasu? Akwai wanda ake gani kaman gurbin bai cancanta su hau ba. Ku ya tsarin naku labarin kiran su yayi ko kuma a'a kusanci ne kuka amfani da shi kuka yi abin da ya dace?
Kamar yadda ka faɗa ai shi labarin da ya zo sai ka dubi cancanta. Duk wanda ka gani yanzu bakinka ka faɗa ko wanda ya daɗe baka gan shi ba. To kaga da muka zo wannan sai muka ga a wannan irin gurbin da ya kamata shi wannan ɗin ne da ba a gani ya zo ya cike mana shi. Kuma sai ya yi abin da mu muke
To masha Allah, akwai al'amura na yabo da aka samu a alal misali kamar wanda ake magana cewa an zakulo matsalar rashin sani kan ilimin addini, wanda ka riga ka dan fara mana bayani akai. Za a iya cewa ka ce ma shine makasudin ma kacokan kan shirin, aiki da shi kansa ilimin addinin domin aiwatar da wani abu, wata manufa.
Yin wannan fim ɗin.
Sannan an yaba ma 'yan wasa sun yi ƙoƙari, musamman a ƙananan jarumai da suka taka rawa. Wannan ana magana kamar su jarumi Ahmad Ali Nuhu da sauransu. Akwai ɓangaren su kanku wanda kuka shirya da wanda ya ba da umarni, daidai gwargwado an ce ku ƙoƙarta, amma ƙoƙarin naku kamar yadda wani ya rubuto shi bai kai ga su waɗanda suka taka rawa ba. Wataƙila akwai ɗan gazawa ta wasu ɓangarori da dama, musamman na kai a yanayin naka na mai shiryawa da shi kuma can mai ɗaukan hoto da mai ba da umarni dai da sauransu. Akwai kuma ɗan ƙorafi ko abin da ya shige mutane duhu akan al'amura, waɗanda ka san shine babban makasudin abin inda za a fito a tattauna. Ku waɗanda kuka yi al'amarin ku yi bayani ya aka yi ta kasance ko kuma me yasa abu ya kasance. An ce duk da cewar akwai soyayya tsakanin uwa da ɗa, soyayyar Nabil ta yi yawa, ya kamata a rage lallai fa ko a nuna fushi a wasu lokutan, ko musamman lallamarsa da ake yi ko kuma nuna fushinsa idan ya yi wasu abubuwa. Ana nufin alaƙa da yadda ake tarairayarsa. Wani mai kallo yake cewa ya yi yawa, bai san me dalili ba. Menene dalilin kuku?
To ai ban san me zan ce mai because bayan da za ka yi ka ce soyayyar da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ta yi yawa ko kuma ka ce ba a nuna damuwa ba.
Saboda
Wannan nuna damuwan fa yasa zai bi shi ɗakinsa, zai dawo har ya dawo ma akan yana nuna fushinsa akan yaron. Ya zo yake ce mata anya wannan yaron nasa ne. Ya zo ya fara tunanin cewa to zai tafi ya bar musu gidan. Maybe idan baya kusa da su zai iya rayuwarsa, sannan ɗan idan ta auri wani za ta iya rayuwarta yana son shi.
Kamar take-taken da kuka nuna, kuna nuna wasu al'amuran da ɗan ike so shi iyayen suke bi ko da baya musu daɗi domin saboda su guji ɓacin ransa.
Ba haka ba ne.
To yaya ne?
Yawwa. Idan ka duba shi mahaifin har zuwa ɗakin yaron yake yana masa faɗa. Ita kuma mahaifiyar tana roƙonsa tana cewa ya yi haƙuri. Abu ne da ya kamata ya dinga roƙon Allah ya sa a yi masa su gano menene wannan dalilin. So kaga idan da ita mahaifiyar tana son ɗanta, baban yana mai faɗa, idan da tana bin bayan yaron to shine ba za mu ce ba a yi ma yaron abin da ya dace.
To akwai maganar yadda aka yi shi Ahmad ya tafi karatun Turai, bayan kuma ga irin yanayi na rayuwa ko hali ko matsayi da mahaifinsa yake. Ya aka ya tafi karatu ƙasar Turai?
Scholarship ya samu.
A daidai ina kuka yi magana cewa ya samu shi tallafi na ilimi na karatun ilimi?
Wani abun ba sai ka zo ba ka nuna shi.
To ai tun a rashin nuna ne yanzu ya sa wasu 'yan kallon suke tambaya suka ga abu.
Scholarship ya samu, gashi na faɗa. Ai dama ka ce mu zo ne mu tattauna abin da ba sani ban sanar da su. Scholarship ya samu.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke a kan fim ɗin Kisan Hutu wanda ya zo daga kamfanin Ɗan Hajiya Film Production. Shi dai wannan fim Yakubu ‘Yan Kumo ne ya rubuta labarin kuma ya tsara shi. Awwal Nazir Awwal Ɗan Hajiya shi ne ya shirya, Aminu Saira ya ba da umarni. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke akan shirin fim ɗin Kisan Hutu wanda ya zo daga kamfanin Ɗan Hajiya Film Production. Shi da wannan fim, kamar yadda muka faɗa, Aminu Saira ne ya ba da umarni. A tare da ni a cikin wannan ɗakin ɗaukan shiri muna tattaunawa ne da wanda ya shirya, Nazir Awal Ɗan Hajiya. A producer, akwai inda aka hango inuwar sandar abar ɗaukan magana ta fito a saman ɗaki yayin da Ahmad ke magana da matarsa. Tana ta yawo ana ganinta, kuma wannan babban zunubi ne wanda bai kamata a ce ku ƙwararru waɗanda kuka san me ya kamata a yi kun bar irin wannan abin ana hangensa ana kallonsa ƙuru-ƙuru ba.
Gaskiya ne.
Ba a hanga ba ne kai ma ko kuma ya aka yi?
To ai kaga wannan hurumin darakta ne.
A'a, ai kai
Da kuma shi kansa ɗaya tambaya na kai ka bari in baka amsa.
To, to shikenan.
Yawwa. Shi daraktan fim ɗin ya kamata ya ga wannan abun.
Eh.
Sannan shi mai ɗaukar hoton wannan fim ɗin ya kamata ya ga wannan abun. Sannan shi mai ɗaga wannan sandan sautin ya kamata ya ga wannan abun. Dalili kuwa ni ba aikina ba ne.
Eh.
Kowa da aikinsa.
Kai yanzu kai
Raba aiki ake idan an zo production.
sa yanzu a ce in ka gani kai wurin sai ka ƙi magana don ba aikinka ba?
To ban gani ba. Da na gani zan ce a cire. Kaga ban gani ba. Kaga wannan yawwa, to kaga dai ba dai matsala in dai ba matsala ta bace.
Mai haɗa hoto ma bai gani ba. Mai tacewa shi ma bai gani ba.
In samar da ƙwararru kuma na samar sun yi kuskure, wannan department ɗinsu ne. Ni a department ɗina ka yaba mu. Saboda haka mu je wata tambayar.
To shikenan, akwai a wajen da suke zaune da abokinsa shi ma makamancin wannan ne a asibiti. Suna ɗan tattaunawa. To a nan kuma an hango mai ɗaukan hoto ga baki ɗaya da shi da na'urarsa a zaune, shi ma yana ɗaukan hoto.
A me aka gano shi?
A cikin madubi.
A madubi a maka asibiti?
A cikin asibiti.
Ikon Allah.
Eh.
Mu je tambayar gaba, iri ɗaya ne amsar da ta baya.
Nan ma ba laifinka ba ne.
Eh mana, ka sani, ka sani ai.
Ba ruwanka. A'a, ni ban sani ba, yanzu dai kake bayani, ba abin da ya shafe ka kenan.
Eh mana, in dai ba ai ba field ɗina ba ne, amma idan na gani zan gyara, in ban gani ba fa.
A'a, to amma abin da ake to ka ce rashin ƙwarewa ne ko ƙwarewa ce?
Ba rashin ƙwarewa ba ne.
Menene yake janyo ake ganin irin waɗannan abubuwa?
Dole, dole.
Kuma bayan ka ce ƙwararru ka ɗauka su gudanar da aiki, amma kuma gashi nan tun daga kan mai ɗaukan hoto, mai sauti har zuwa mai tacewa da zuwa darakta, duk abin igifta su har sai da ɗan kallo izo izaƙulo abin.
Ƙwarai kuwa. Allah ya rufa asiri, mu je na gaba.
Akwai an ce a matsayinsa na likita ya kamata a ce ya samar da wajen ajiye allurai da makamantansu, ba kwabat na ajiyar kaya a gida ba. Wanda ake ganin sa ya je ya ɗauko allura a kwabat a gida. To kuma akwai abubuwa na ajiye allurai na musamman waɗanda akan tanadar da su. Masana lafiya da sun san da wannan da mutane. So wataƙila wannan wanda ya san lafiya, harkar ta'ammali da kayan lafiya ne, ya ce ya kamata a ce kun samar da wannan abu.
To za mu gyara gaba.
Za a gyara gaba?
Eh wala.
To masha Allah. An ce da wahala a rayuwa ka ga Bahaushe na karkara, ba ɗan birni ba kuma ba ɗan boko ba, musamman irin salon yadda aka nuna mahaifin Ahmad an bar shi yana ɗawainiya da ɗansa ba tare da ya yi wani auren wata mata ba, ko kuma wata daga dangi ta zo taimakawa a gidan ta zauna tana taimaka ma yaron, saboda yadda kuka nuna shi yake mai komai, isa mai kayan makaranta, kai shi ban ɗaki, yi mai wanka. Irin wannan musamman aka ce mutumin da yake na karkara kuma Bahaushe, dan matarsa ba ta nan ko ta rasu ko wani abu, da wuya a bar shi ya ci gaba da wannan ɗawainiyar. Ku shi wani yare ne ma tukunna?
A Bahaushe ne mana irin ka.
To ya aka yi kuma kun manta da
Ai baka sani ba.
eh
Ba za a haɗu duk a zama ɗaya ba.
to
Sannan idan ka duba lokacin zuwa tafiyan Ahmad karatu, so dama Ahmad ne ke masa ɗawainiya. So idan Ahmad baya nan, idan ya ji zai iya rayuwarsa shi kaɗai, fine. In dai har ai dama abin da ake so ka zama za ka iya kare kanka, za ka iya abin da.
ba hasashe ya kamata ku yi ba, tunda shi ɗan kallo labari ne kuka ƙirƙira, kuka tsara, kuka zaunar da shi i karanta, i kalla domin ya ƙaru.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu kaman kana magana kana cewa watakila ko kuma bai da ra'ayi ko kuma wani abun nan, yana nuna cewa akwai rashin cikan labari kenan ko kuma yanayin yadda za a tsara shi.
To bari in baka amsa.
To
Bai da ra'ayi ne na ƙara aure.
amma shi wannan halayyar da aka yi ya ci gaba da wanke-wanken yaro da wankinsa da kai shi makaranta da wasu abubuwa, banda ma dai kai shi makaranta, an ce ya kamata hidima ce ta mace wanda in dai har yana da dangi su za su ɗau wannan ɗawainiyar saboda ba shi da mata. Ku kun manta da danginsa ne ko kun manta da cewa wannan abubuwan da yake Ya kamata a ce an samo ta 'yar uwa ta ci gaba.
To yanzu abin da na yi na nuna a fim ɗin ba zai taɓa iya faruwa ba a real life, irin a rayuwa ta gaske?
Ba Allahu alamu.
To in dai zai faru, ban yi laifi ba, daidai kenan.
To shikenan. Akwai hotunan shirin da suke dinga disashewa a wajaje daban-daban. Shi ma al'amari ne na na'urar ɗaukan kyamara, tunda dai ka ɗauko ƙwararre, ƙwararre kuma shi yake sarrafa na'ura. Ya aka haka hotuna yana disashewa?
Gaskiya ne. Gaskiya an samu tangarɗa kenan.
Tangarɗa kenan a al'amuran. An ce menene saƙon da shirin ke son isarwa ga mai kallo, wanda kuma za mu iya cewa wannan mun amsa ta tun daga. Amma akwai abin da ake cewa tun da saƙo ne kan addini wayar, kuna ganin bayan fitowar fim ɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
Gaskiya alhamdulillah. Saboda a yanayin yadda fim ɗin ya fita da abubuwan da aka yi, an zaƙulo wani abu da yake na addini ne, an yaɗa shi, an faɗe shi. Do yana faruwa amma an tunatar. So akwai lokacin da Kabiru na Kongo ya kira ni yake faɗa min cewa gaskiya wannan fim ɗin ya ji daɗin yin shi. Saboda fim ne da ya faɗakar, da kuma bayan fitarsa wayan da ya dinga samu daga mutanen da suke reasonable, suke masa waya, suke gaya masa cewa wannan fim ɗin gaskiya sun ji daɗin shi. So wannan ya nuna min cewa yes, abin da nake so na isar, na isar. Ni ma ɓangare na, shi kansa marubucin mun ɗan tattauna da shi da kuma wasu 'yan kallo da suka sani. So gaskiya wannan ɗan wayoyin da na dinga karɓa ya tabbatar min cewa abin da nake so na isar ya isa, sai dai kuma ɗan kurakuran da aka yi yanzu a gaba sai a gyara.
Idan za ka ba shi tauraro daga 1 zuwa 10, tauraro nawa za ka ba shi?
Eh, gaskiya zan ba shi 7.
7. Masha Allah. Producer, mun gode.
Godiya nake.
Masu kallo, kar ku manta cewa shi dai wannan fim na Kisan Hutu yana nan a kasuwa ga wanda bai gani ba. Za kuma ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunta ko kuma handle ɗina na Instagram a AA Sharif ko kuma a Twitter. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatin talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif a madadin babban baƙona Nazir Awal Ɗan Hajiya nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.